Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwar Khadija, wanda marubuciya Ummu Fu'ad ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wani zufa ta share, ita gaba ɗaya ma ta manta da wani gaye. Reply ta fara masa cikin sauri, "Haba dai gaye, ba ma zan manta ba. Ina sane da mun dawo komai ya zama naka." Ta tura masa kafin ta buɗe na Khadija ta fara karantawa. "Salma, komai ya rikice. Mahfuz ya canza ba kamar yadda na sani ba a can baya. Hasali ma ni tsoronsa nake ji. Ina tunanin zan auri ya Muhsin kawai mu zauna tare, tunda shi ba ɗan iska ba ne. Gaba ɗaya Hafiz ya koma ɗan iska har yana ƙoƙarin raba ni da budurcina. Wallahi, wallahi na tsane shi. Yanzun ashe dama ɗan iska ne, sai dai bai samu dama ba. Please ki kunna wayarki mu yi magana. Ina ta kiran layinki switch off." Salma na gama karanta saƙon ta ja wani guntun tsaki tare da cewa, "Ya ma kashe ki, wannan matsalar ki ne, mijina nawa ne ni kaɗai, ba zan taɓa yarda na haɗa shi da kowa ba." Ba ta yi wa Khadija reply ba, ta buɗe na Momi. Assalamu alaikum. Salma, ina fatan komai na tafiya normal. Kar ki damu, nan ma komai na tafiya daidai. Abin da nake so da ke shi ne kafin ku dawo ki dage sosai wajen siyan zuciyar mijinki, sannan ki bar masa wani shaidar da ko da kun dawo zai gane cewa ba Dije ba ce. Ki ba shi lambar ki kafin ku bar Abuja. Ta danna reply ta ji muryar Muhsin a bayanta yana tafi da hannayensa. Cikin firgici Salma ta juya don ganin inda Muhsin yake. Wani ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta hango shi tsaye a bakin ƙofa. Kasa magana ta yi saboda tsoratar da ta yi. Ha ha ha, ashe dai kina so na, wace ce kike cewa matsalar ta ne? Gaskiya Princess, ban taɓa tunanin za ki so ni da wuri haka ba. Tukun ma ya aka kika zo da waya bayan na ce su amshi komai naki anyway? Tunda baki yi amfani da shi wajen tona mana asiri ba, na gode. Kar ka damu. Ai na san ba za ka rasa masoya ba. Abin da nake so ka sani shine ina da zafin kishi sosai. Ina fatan za ka guji duk abin da zai ɓata min rai. Hannu ya bata suka tafa ya ce, "Wannan shine alƙawarina a gare ki, my princess. Ba ni lambar kar na manta." Okay. Ka sa 080, ta faɗa masa zuwa ƙarshe. Tana gama kiran lambar ya ɗaga ta sama suka fara haɗa kayan tare suka fito. Ya buɗe mata ta shiga, sannan ya zaga wajen zaman direba shi ma ya shiga ya zauna. Tunda suka fito daga otal gudu kawai Muhsin yake, bai tsaya ba sai da suka zo Zaria. Sannan ya tsaya suka ci abinci kafin suka sake ɗaukar hanya. Misalin ƙarfe 2:30 ya iso bakin gate. Horn ya yi, Baba mai gadi ya leƙa, yana ganin Muhsin ne ya rufe ƙofar da sauri ya haura sama. Daddy na zaune yana kallon TV. Baba mai gadi ya sallama tare da cewa, "Ya Alhaji, ga Muhsin ya iso, na buɗe masa ko na bari sai ka sauko da kanka?" Alhamdulillah, kar ka buɗe, ga mu nan zuwa. To yallaɓai, a fito lafiya. Waya Daddy ya ɗauka ya kira Momi, tana ɗagawa ya ce, "Ku fito ku same ni a bakin gate, ina jiran ku." Yana kashe wayar ya fito, lokacin Momi da Khadija ma sun fito. Kallo ɗaya Daddy ya wa Khadija ya ce, "Ɗiyata, je ki buɗe gate ɗin nan, wani zai shigo da mota." Baba mai gadi da ke gefe ya ce, "Yallaɓai, ka gafarce ni, Hajiya Babba ta zo ta buɗe musu har sun shiga daga ciki." Okay. Ka gafarce ni, Hajiya Babba ta zo ta buɗe musu har sun shiga daga ciki. Okay, ku zo mu shiga falo. Tun daga bakin ƙofa suka jiyo muryar Muhsin yana cewa, "She is not my wife, wallahi ba zai saɓu ba. She is not my wife, wallahi ba zai saɓu ba. Ba matata ba ne." Hannu da ya sa ya shaƙe Salma, gaba ɗaya ta fita hayyacinta sai zaro ido take. Numfashinta na shirin ɗaukewa. Daddy ya wanka masa mari tare da nuna shi da yatsa yana cewa, "A tunaninka kana da wayo, ka ɗauka kai kaɗai ne mai shiri, daga kai har mahaifiyarka. Ashe fish brain gare ku, bari na faɗa muku abin da ba ku sani ba. Khadija, kunna musu bidiyon ɗaurin auren shi su gani." Wayar da ke hannun Khadija ta kunna, sai ga Malam Yasir ya bayyana. Wani irin ihu Momi da Muhsin suka saki. Muhsin ya yi saurin cafke wayar ya wurgi da shi gefe ya fara cewa, Ba na son ta. Wallahi Daddy, na tsane ta. Khadija, ki gaya musu ke nake so kuma ke nake ƙauna. Da ke kaɗai zan yi rayuwa. Mommy, me yasa kika bani wannan shawarar? Daddy, na tuba, ku bani Khadija mu tafi. Ya sa hannu zai taɓa Khadija, Daddy ya ce, "It's too late, son, kar ka fara taɓa matar aure, don wallahi mijin zai iya ɗaure ka." Hannu ya sa ya naushi bango, lokaci guda kuma ya durƙushe a ƙasa ya dafe ƙirji, yana tari sosai, sai nuna Salma yake da hannu. Muhsin, kar ka fara furta mata kalmar saki. Ka sani, muddin ka furta to a bakin auren mahaifiyarka, sannan na zame ka daga cikin ‘ya'yana, ka je na bar wa duniya kai. Daddy, ni ku bani Khadija, wallahi ba na son waccan ƙazamar. Hasali ma ban san ta ba, har ka manta? To ni ce Salame, yarinyar wannan tsohuwar da take aikatau. Ni ce dai wacce Mus'ab ya lalata wa rayuwa. Shin Hajiya, kin tuna wannan matar da ‘yarta da kika watsa wa kaya kika ce kina jira ki ga matakin da za su ɗauka? Kina son ki ga gatansu? To ni ce na dawo yau, ga ni a gabanki a matsayin surukarki. ‘Yar matsiyata, ‘yar mai aikin gidanki a yau ita ce sirri. Wani gigitaccen mari da Momi ta wanka mata shi ya hana ta ƙarasawa. Ta ɗaga hannu za ta ƙara mata wani, Daddy ya ce, ko magana mara daɗi kika furta mata a bakin aurenki. Daddy na faɗar haka ya juya zai fita, Muhsin ya riƙe shi yana tari, jini na fita daga bakinsa. Ya sa hannu ɗaya ya dafe ƙirji, da ƙyar ya iya furta, "Khadija, please." Tari ya kuma sarƙe shi. Momi da sauri ta zo ta ɗaga kansa tana kuka, ta kwantar da shi ta zo ta sa gwiwa a ƙasa. Please, don Allah Khadija, ki ceto rayuwar ɗana. Na roƙe ki don girman Allah ki tausaya mana, kar na rasa shi, ki dube ni don Allah. ‘Yar uwa, ki ce wa Khadija ta yi haƙuri ta ce wani abu. Don girman Allah ki duba irin mutuncin da mahaifina yake da shi. Yana son ki, ke ma kin sani, kar ki dubi halayyata. Don Allah ku taimake mu. Momin Khadija ta yi wani murmushi kafin ta ce, "Ai yau kin yarda cewa ke ‘yar mai gadi ce?" I, na yarda wallahi. Babana gadi yake, har tallan ƙosai da awara duk na yi. Gaskiya kika faɗa da kin taimake mu wallahi. Duk gaskiya ne, yau na gane kuskurena. Ga Ihsan a ɗaki ko fitowa ba ta yi. Na shiga uku, na lalace, yarana za su mutu saboda soyayya. Hannu ta sa tana shafa kan Muhsin ta ci gaba da cewa, ɗana, kar ka mutu please, ku dube ni don Allah. Rayuwarmu na cikin hatsari, ku duba ku ga aurena yana barazanar mutuwa. Sai juyi take a ƙasa, Khadija na tsaye ta kasa cewa komai, sai can ta ce, Daddy, a yau zan nemi wani alfarma a gare ka, ina fatan zan samu. Kar ki damu, ki faɗi duk abin da kike so. Da farko, don Allah a kai shi asibiti, kar ya mutu. Daddy ya ce, wannan ba matsala ba ne Khadija, bari na kira Dr. Marwan ya zo ya duba shi. In ma ba zai yi ba sai mu ɗauke shi mu kai shi asibiti. Sai mu kai shi asibitinsa, in ya so sai a duba shi a can. Sai me kike buƙata, ɗiyata? Abu na biyu kuma shine Daddy, don Allah ka janye ƙudurinka na cewa za ka cire shi a cikin ‘ya'yanka kuma za ka saki Momi. Don Allah kar ka yi musu haka. Saboda ni ba na son na zama sanadin rushewar gidan nan. Kuma ni na haƙura in dai duk a kaina ne duk kake wannan. Har ɗanka yake neman rasa rayuwarsa bayan ni ka taimake ni a lokacin da nake neman taimako. Ka ɗauke ni na zama ‘ya a wajenka. Ka saka ni na zamto mai gata a lokacin da na rasa gata. A lokacin da ‘yan uwana na jini suka guje ni, sannan ka sa na zamto mai ‘yanci a lokacin da na rasa ‘yanci. Lokacin da nake gab da rasa rayuwata ka ba ni jinin jikinka domin na dawo na samu lafiya. Don Allah ina neman alfarma a gare ka. Na yarda cewa zan aure shi ko da ba na son sa, kuma zan zauna da shi duk da abin da ya min a baya zai ci darajarka. Don haka, don Allah ka yi haƙuri Daddy, ka ɗaura mana aure. Zan zauna da shi har ƙarshen rayuwata idan hakan zai sanya farin ciki a cikin gidanka. Kuma zai sanya farin ciki a cikin iyalanka. Don Allah Momi, ki gaya masa na amince. Wani murmushi Daddy ya yi, Muhsin da ke gefe bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba ya ce, da gaske Khadija kina so na? Zuwa ya kama hannayenta ya riƙe, da gaske kina so na, za ki aure ni? Daddy, ka ji ta ce ta haƙura ta yafe min za ta aure ni. Na gode Khadija, na gode. Wallahi ke ce bugun numfashina. Momi, ki mata godiya. Momi, ki ce kin gode mana.
Momi da ke zaune gefe ta kifa kai tana kuka, ita ma ta juya da sauri ta ce, Khadija, mun gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya yi miki albarka, Allah ya biya miki buƙatunki na alkhairi. Mun gode sosai. Salma da ke gefe wani murmushin takaici ta tana jin kishin Muhsin na shiga zuciyarta, ta ce mata, Khadija, me yasa za ki ce kina son mijina? Dan Allah ki bar min mijina. Dadi da ke gefe ya ce, Salma, ki sha kuruminki, ba ma sai kin ce Khadija ta bar miki mijinki ba. Khadija, a yanzu kuwa kin san cewa kina da aure? Mun ɗaura miki aure da Mahfuz shekaran jiya. Don haka ke ba budurwa ba ce, matar aure ce. Mahfuz kuma shi ne mijinki da na ɗaura miki aure da shi. Muhsin zai girbi abin da ya shuka. Yana ikirarin cewa ba wanda ya isa ya hana shi aurenki. Komai zai iya yi tunda yana da kuɗi. To ka sani, idan ka taɓa mata hannu, matar wani ce. Don haka sake mata hannunta. Da sauri Muhsin ya buga kanshi a jikin kujera ya juya idon shi da ya rine ya jazir. Ba ka ganin ko ƙwayar idonsa baƙa. Ba ka hangowa. Sai ma wani irin tashin hankali da ba a sa masa rana. Nuna Dadi yake da hannu yana girgiza kansa, amma ya kasa furta ko da komai. A take a wurin ya faɗi ba numfashi a jikinsa. Momi da ke gefe ta ce, Khadija, ki yi haƙuri, domin kuwa an riga an ɗaura miki aure da ke da Mahfuz. Wannan dalilin ne ma ya sa kika ga ranar Mahfuz ya je can gida mun bar shi ya shiga har ɗakin ki. Idan ba ki manta ba, ai ba a taɓa yi muku haka ba. Wannan dalilin ne ya sa aka ɗaura muku aure. Saboda ikirarin Muhsin da mominsa da muka tabbatar, kuma sun san cewa in sun san ba ke suka sata ba, za su dawo su ɗauke ki su je su yi miki wannan auren. Shi ya sa muka yi sauri muka yi rigakafi da shi. Ina ranar da Dadi ya waya da Abban Mahfuz yake ce masa su haɗu da azahar? To a wannan ranar aka ɗaura aurenku. Tarewarki da sauran biki a yi su daga baya, amma a yanzu ke matar aure ce kuma mata ga Mahfuz. Ina fatan hakan zai sa ki farin ciki, ɗiyata. Murmushi Khadija ta yi, ta tsuguna ta yi sujjada tare da godiya ga Ubangiji. Ta ce, tabbas Momi, hakan zai sa ni farin ciki domin Ustaz shi ne farin cikina, sai dai wasu abubuwan da suka faru suna ɗaure min kai. Ashe ashe an ɗaura mana aure, ni ɗin matarsa ce ba tare da na sani ba.
To masu sauraro, shi yasa aka ce yana da kyau ka yi bincike kafin ka yanke hukunci. Khadija ta ɗauka Ustaz ɗan iska ne, bata san cewa ita ɗin halaliyarsa ba ne. Suna cikin haka Dr. Marwan ya shigo, ganin Muhsin a ƙasa ya ce, Subhanallahi. Dadi, Momi, me ke faruwa? Me ya samu Muhsin? Mu ɗauke shi mu kai shi asibiti. Dadi ya kama shi aka sa shi a mota su zuwa asibiti, suna zuwa da shi emergency suka shiga da shi. Amma Muhsin baya ko motsi ko numfashi. Duk wani abu da za a yi masa na gaggawa an ba shi, sai dai abin da ba a sani ba, Muhsin babu numfashi a jikin shi. Ya kasa farfaɗowa. Hankalinsu ya matuƙar tashi. Dadi da ke waje, Dr. Marwan ya fito ya kalle shi ya ce, Dadi, sai dai fa mu yi addu'a, amma Muhsin har yanzu numfashinsa bai dawo ba. Ba mu san me ke faruwa ba. Dadi ya ce, shi kenan, Allah ya ba shi lafiya. Amin, Dr. Marwan ya ce. Ya kuma komawa ciki. Salma da aka bari a tsaye ta zo kusa da Khadija ta ce, Khadija, Khadija, mijina ni ce muradinsa. Mijina zai yarda da ni kuma na san zai yi haƙuri ne idan ya ga cewa ba kya kusa da shi. Na gode wa Allah da aka ɗaura miki aure da wani babban abun farin cikin da nake son na sanar da ke a yau shine mijina ya gaya min cewa ya ga wani sunan shi Yasir Iro. Malami ne wanda ya ɗaura mana aure. Yasir Iro a cikin buƙatarsa da Muhsin ya tambaye sa me yake so, ya ce masa cewa ya shi baya buƙatar komai sai addu'ar Allah ya bayyana masa ƙanwarsa Dije. Idan kuma mutuwa ta yi, Allah ya ji ƙanta. Wannan shi ya tabbatar min da cewa Malam Yasir ɗan uwanki ne kuma na jini. Don haka wannan shi ne abin farin cikin da zan gaya miki. Tsalle Khadija ta yi ta rungume Salma tana farin ciki ta ce, da gaske kike Salma? Wanda ya ɗaura miki aure yayana ne? Yayana Yasir da na bar sa na manta nake tunanin yana raye ko baya raye, kai alhamdulillah. Allah na gode maka, Allah na gode maka da kai min wannan. A ina yake, a wane gari yake, a wane gari aka ɗaura muku auren? Momi, zan tafi wajen ɗan uwana. Kallon ta Momi ta ce, ni ba ruwana, kin sai dai yanzu matar aure ce ke. Kuma haƙƙin tambayar unguwa na kan mijinki, don haka ki ɗauki waya ki kira shi. Idan ya amince sai mu kama hanya mu tafi, idan kuma bai amince ba, bayan auren ku sai mu hallara mu tafi gabaki ɗayan mu. Amma inda so samu ne, ni ma zan so a ce ɗan uwanki ya san da labarin tarewarki.
Ranar bikinki shi ma ya zo a yi biki da shi. Mommy, ni kam mun yi faɗa da shi. Na yi faɗa da Ustaz ɗina, ban san me zan ce masa ba ko da na kira sa. Kar ki damu ɗiyata, ba zai yi fushi da ke ba ai. Ke ɗin sarauniya ce kuma abar so ga kowa. Kalli yanzun nan Muhsin ma kwance yake a asibiti saboda ke. Don haka na tabbatar a yanzu duk inda yake yana cikin halin damuwa. Kuma yana son ya ji kiranki. Ki ɗauki wayar ki kunna dan na duba shi yanzu na ji shi a kashe. Don haka ki kunna wayarki, ina mai tabbatar miki za ki ga saƙonsa. Idan ko ba ki ga saƙonsa ba zai kira ki, amma in bai kira ki ba ke ki kira shi. Don a yanzu ke ce buƙatarsa. Don a yanzu ke ce kike buƙatarsa. Rungume Mommy ta yi, "Wow Mommy na, na gode sosai, na gode, Allah saka da alkhairi." Khadija zuwa ta yi ta ɗauko wayarta da ta daɗe da ajiye shi ta kulle shi a leda, wanda abin da ya faru kwanaki tsakaninta da Ustaz Mahfuz. A wannan ranar tana kunnawa saƙo suka fara shigowa kamar haka. Assalamu alaikum matata abar ƙaunata, shin kin san cewa da ni da ke mun zama ɗaya? Mun zamo miji da mata, ta yaya za ki yi tunanin cewa zan yi wani abu da zai saɓa wa Ubangijina? Bayan duk abin da na aikata a fili ko a ɓoye yana kallo na. Yi haƙuri, Daddy suka ce na ɓoye miki har sai su Muhsin sun dawo kafin ya sanar miki da kansa. Na kasa haƙuri, na kasa jurewa, soyayya ce ta kurmanta ni tare da mantar da ni sharaɗin Daddy. Haba my love, ta yaya zan yi wani abu da zai saɓa wa Allah bayan baki zama muharramata ba? Wallahi Khadija, ran da na fara riƙe hannunki a wannan ranar aka ɗaura mana aure, amma kin kasa tsayawa ki fahimce ni. Kin min wani mummunan fahimta da ba haka ba. Don Allah ki buɗe wayarki, ina azabtuwa da rashin jin zazzaƙar muryarki mai sanyaya min zuciya. Gaskiya ina fama da raɗaɗin rashin jinki. Na zo gida kin ƙi fitowa, ki taimake ni. Ki agaza wa rayuwata da zuciyata domin rashin jinki da rashin jin lafiyarki suna wahalar da ni, yana saka ni ciwo. Suna zuzuta min zuciyata, kina haddasa wasu irin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.